Yaro ɗan makaranta mai tashen balaga, matar yayansa ta kama shi yana kallon fim ɗin batsa a waya, har yana kiran sunanta saboda mafarkin cinta da yake. To bata hukunta shi ba, amma bata ba shi duri ba. Ta ce sai 1 ga watan Januwari shekara ta 2020 sannan za ta ba shi Happy New Year. To ga labarin matar yaya. Wajen ƙarfe 2 na rana ina zaune na ci gayuna, ina tunanin ta yadda zan je gidan yaya da yadda zan yi in ci Anty Nafi. Sai ga kiran Anty Nafi a waya. Ina ɗauka sai ta ce, "Yaya, yayanka ya fita." Kafin in yi magana sai ta kashe wayar. Kawai ya saƙon kenan. A guje na tashi na nufi gidan yaya. Ina zuwa na shiga ƙofar falon tare da sallama. Anty Nafi na zaune a falon tana kallo. Ta amsa sallamar tare da cewa, "Rufe ƙofar da makulli." Na rufe ƙofar sannan na ƙaraso falon na gaida anti. Sannan na zauna kan kujera na ƙura ma TV ido. Ina tunanin ta yadda zan fara. Anti ta ce, "Daman kallon TV ka zo yi ne?" Na ce, "A'a." Ta ce, "To tashi mu shiga ciki." Ta yi jagorar hanyar yayin da na bi ta a baya ina kallon ɗuwawunta na murguɗawa. Suna wani gwalewa tare da tsalle idan tana tafiya. Hankalina ya gama tashi sosai. Na fara kwance belt ɗina ina so in zaro burata. Muna isa cikin ɗakin sai anti ta cire rigar da ke jikinta. Ashe babu komai a ciki. Ta bani baya, don haka ina kallon ɗuwawunta da kwankwasonta kan idona. Da na kalle su sai na ji na tafi luwu kamar zan faɗi saboda daɗi. Ɗuwawun jibgege sosai, ga faɗi ga girma, yana wani rawa sakar-sakar. Kwankwasonta kuwa kamar kwalbar Coca-Cola. Can anti ta juyo ta fuskanci ni. Nan ma sai da na kusa sumewa. Nonuwanta manya, kan nonon mai tsini yana kallona. Ƙugunta mai kyau da faɗi, ga gindinta ya sha aski, ga maiƙon ruwan durinta nan ina ganin akan leɓen gindin. Alamar a jiƙe take, komai nata ya haɗu iya haɗuwa. Anti ta ga ba zan daina kallon ta ba, kawai sai ta jawo ni jikinta ta fara cire min riga. Kafin ta gama ni ma na cire wandona, sai ga mu tsaye zindar a kan gadonta. Za mu dakata daga nan. Ga duk mai son ci gaba sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta ku dinga bibiyan mu a kodayaushe domin samun sababbi haɗaɗɗu fitattun labarai kodayaushe. Naku a kodayaushe, Hausa Online.